الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، ina karanta muna gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farawa da ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ke da ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, masoyin zuciyata da zukatanku gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Allah ka ƙara yarda da yardaddun sahabbansa da tsarkakakkun iyalansa da wayanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Manasabar da ta haɗa mu a cikin wannan dare a wannan gari na Gwagwaren Masheɗi, Allah ya sa na haɗu sunan garin daidai, shi ne walima ta aure da Allah ya azirta Zayyanu Bunu, ɗan ɗa ga basarakin wannan gari Bunun Masheɗi. Allah ya azurta shi da aure na Malama Hafsa. Allah mai kowa mai komai mai sa albarka muka roƙo ya samu wannan aure albarka. Allah ya ba su zuriya ba. Allah ka sa su zama masu amfani, wannan aure ya zama mai amfani ga al'umma da addini gaba ɗai. An ce wannan ango yana daga cikin zarata 'yan agaji, sojojin Allah, 'yan kundumbalar musulunci, wa'yanda ba a biya taro balantana sisi, wa'yanda a tsaye dare da rana domin ganin cewa saƙon Allah ya isa lungu da saƙo a cikin wannan nahiya tamu. Ba dogon wa'azi zan yi ba, lura da cewa lokaci ya riga ya tafi, amma zan so mu yi magana game da wata kalma ƙwara guda marar tsawo amma mai tulin nauyi da girma, wadda duk wanda Allah ya magamdakatar kalman nan ta zama tashi, ya abokanci wannan kalma, kalmar ta lizimce shi, ya yi aiki ko ta yi aiki da ke tabbatar da ma'anar kalmar, to ya samu tsira duniyarsa da lahirarsa. Ita ce kalimatu tauhid, kalma ta tauhidi. Kalmar tauhidi ba wani wuyar furtawa a gare ta ba, musamman ga wanda Allah ya yabba sabati ya tabbatar da shi, domin Allah yana cewa a cikin mahkamar tanzil: yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya.
يثبت
Yusabbitu, yusabbitu, ba nusabbitu ba.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا.
Na'am, wa fil akhirah. Allah ta'ala yana ya cewa yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu man yasha. Allah ta'ala ya ce yana tabbatar suwa wanda ya ga dama daga cikin bayinsa daga kalma tabbatatta a nan rayuwar duniya. Allah ya yi mai gamdakatar da furta wannan kalma da aiki da ita, da sanin ma'anarta da kuma ba wannan kalma ma'anar haƙƙinta. Haka a lahira Allah yana tabbatar da wanda ya koma zuwa gare shi da wannan kalma. Allah ka sa mu cika da wannan kalma. Musulmi da aka haifa a cikin musulunci ko musulma da aka haife ta a cikin musulunci, sawa'un namiji ko mace, wannan baya buƙatar rana daga cikin ranaku a ce sai ya furta wannan kalma kamin ya tabbata musulmi, domin Allah ya riga ya mai gamdakatar ko ya yi mata gamdakatar na tabbatar da ita akan fitratullahi allati fatara nasu alaiha, tsarki na halitta, tsarki na ibada, tsarki na tauhidi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ɗan adam a kansa tun annabi Adam. To amma mutumin da aka yi rashin sa'a ya zama ta dalilin tarbiyyar uwaye, ya zama ta dalilin zaman gari, ta dalilin tsintar kai ne a cikin wata al'umma, ya zama ba musulunci ya kai ba, yana da buƙatar musulunci, to dole sai ya furta wannan kalma. Ita ce mabuɗi, makulli, ƙofa, hanya, mashiga, matabbata da za ta tabbatar da mutum ya zama musulmi. Kamar yadda muka sani, as-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallama ya ce: kullu mauludun yuladu ala alfitra. Dukkan wani abin haihuwa ana haihuwa ce akan wannan fidira, ita ce fidratul lahi allati fatara nasu alaiha. Sai dai in aka yi rashin sa'a, baba ne ba majuse ne, mahaifiya ce ba majusa ta, baba ne ba nasare ne, ba mahaifiya ce ba nasara ta, baba ne ba yahude ne, mahaifiya ce ba yahuda ta, baba ne ɗan gargajiya na, mahaifiya ce ‘yar gargajiya ta, baba ne maƙibbaci na, Mahaifiyar macibbaciya ce, su karkatar da shi daga wannan asalin tauhidi zuwa ga bata. To ita wannan kalma wadda ba nauyi a gare ta ba a furtawa ga harshe, matuƙar Allah ya sauƙaƙe maka. Idan Allah bai sauƙaƙe wa mutum ba, kalmar tana da nauyi, nauyinta ya fi girman Sakkwato. Amma idan Allah ya maka sauƙinta a rayuwarka, za ka iya furta ta kuma za ka yi aikin ta, sannan ka bar za ka yi aiki da ita, sannan ka bar duniya kana mai furta ta, kana gamawa lahiya lokacin da za ka barin duniya. Ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Me ake nufi da la ilaha illallah? Kowa na faɗin la ilaha illallah. Inda aka samu matsala wani lokaci shine ya ce la ilaha illallah amma bai ba la ilaha illallah wa haƙƙinta ba. Ya ce la ilaha illallah, ya ce da masu girma, masu daraja da daraja. Ya ce la ilaha illallah, ya ce hadda kaburka. Ya ce la ilaha illallah, ya ce hadda wasu gumaka. La ilaha illallah, ya haɗa da wasu, ya yi ma Allah shirka, ya haɗa shi da wani. Ita la ilaha illallah, daga cikin haƙƙin da aka gare ta shine ba wai ka tabbatar da cewa Allah shi ya yi ka, ya yi baba, ya yi mama, ya yi dukkanin mutanen garin ku, ya yi akuya, ya yi tunkiya, ya yi ruwan sama, ya yi tasrifin rana, ya hidda tsire, ba shi ne haƙƙinta ba. Abinda ake nufi a nan, ka tabbatar da rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Tabbatar da rububiyya ga Allah subhanahu wa ta'ala, halittun Allah subhanahu wa ta'ala, wannan kam har mushrikan Larabawa a Makka sun tabbatar da wannan. Annabi sallallahu alaihi sallama da ya yaƙi su Abu Jahal, su Utba ibn Rabi'a, su Shaiba ibn Rabi'a da sauran sanadid na Qurayshawa, ba ya yaƙe su na ba saboda suna jayayyar cewa akwai wani wanda ya halicci sama. Ba ya yaƙe su ba ne akan suna ganin gumakansu suna da wani rabo wajen halittar ɗan adam. Ya yaƙe su ne saboda sun miƙa wuya ga tauhidi na rububiyya, amma sun yi jayayya ga tauhidi na uluhiyya da tauhidi na asma'u wa siffat. Me ake ce ma wa'annan nau'ukan tauhidi guda uku, ko me ake nufi da su? Na fara bayani game da ɓangare na farko, shine tauhidi na rububiyya. Shine Allah ya halitta, shi ya tabbata, shi ya ainihin mallaki halittar, sannan halittar babu wanda ya kama shi wajen yinta. Ba nan gizo ka saƙa ba. Inda gizo ka saƙa shine tun da an yarda shi ya yi halitta, shin a bari a bauta mai shi ɗai, kar a haɗa shi da wani? Su ma mushrikan Laraba sun yarda da wannan. Shi yasa da zaka tambaye su,
سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Allah jalla min qa'il yake cewa wala in sa'altahum, da zaka tambaye su kai mai tambaya, man halaka samawati wal ard, wane ne ya halicci sammai bakwai, wal ardina sab, da ƙasai guda bakwai, da take da sun buɗe baki babu abin da za su faɗa maka face su ce maka Allah. Kai ta kai saboda yadda da suka yi da Allah, duk da suna da ƙananan gumakan da suka bauta ma, idan aka tambaye su, shi wayannan gumaka da kuka bauta ma ƙanana, me yasa kuka bauta musu? Dan ba ku yadda akwai Allah ba? Sai su kama cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah.
ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Sai su ce ai wayannan gumaka da kuka gani, Lata da Manata da Uzza da sauran gumaka irin su Hubal, ba komi yasa muka bauta musu ba illa muna son albarkan masu albarka. Shi Allah ya yi nisa, ba mu iya kaiwa zuwa gare shi, ba mu iya roƙo ne kai tsaye, da haka bari mu bi albarkan masu albarka, mu roƙi wayannan gumaka sai su isar da mu zuwa ga Allah. Ƙa'ida ta musulunci ba wannan bace. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana suna tafiya tare da As-Sadiq al-Amin, sai suka tambayarsa, ya Rasulallah, Ubangijinmu nesa yake, mu ɗaga murya mu yi kururuwa Mu yi ta ihu don ya ji mu, ko kuma yana iya sauraren mu a inda yake a saman al'arshinsa, mu sassautar da muryar mu, mu roƙe shi, zai ji abin da muka roƙon shi. Sai Allah ya saukar da wa iza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي أني قريب. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Miya sharaɗin?
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ta'ala ya ce, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayanka da Muhammadu da Isuhu da Musa da Manga da Meri da Tanin suka tambaye ka anni, game da ni, inji Allah subhanahu wata'ala, faɗa musu fa inni qarib, ina kusa gare su da zatin Allah, a bi sam'ihi wa basarihi, yana kusa gare ka da ji ne da gani ne, saboda Ar-Rahmanu alal arshi sawa, Ubangiji ya yi istiwayi akan al'arshinsa da ji ne da gani ne. Duk da Allah subhanahu wataala ya istiwayi akan al'arshinsa, yana jin abin da kake tattaunawa. Yanzu nan maganar da muka yi da sakatar kame in tsaya, Allah subhanahu wataala ya sani. Allah subhanahu wataala ya san abin da muka tattauna. Allah shi adda siffar abin da a cikin rayuwarka da abin da ka furta da abin da ma baka sani ba ya sani. Ya alamu sirra wa akfa. Allah ya san sirri, ya san abin da ya ɓoyuwa daga sirri. Malamai suka ce me ake ce ma sirri? Shine abin da ni bari a cikin zuciyata ni ɗaya ni sani. Akhfa min sirr shine abin da ko ni a cikin zuciyata ban gama sani abin ba. Ba yadda muka fahimci sirri ba. In ce sakataren majalisar malamai, ga magana kaza, ga abin da ya faru, amma sirri na haka faɗa ma kowa. Ta wannan ba sirri na ba. Da yana yawa yana zuwa gida, uwar gida ta kawo langar tuwo, yana je holoma ya ji miya zanzam, ya ce ke baki sani ba, Malam Abdulrahman ya faɗa min wani abu, ya ce sirri na. Kaga daga nan yanzu labari ya tashi zuwa inda uwar gida, daga nan za ta faɗa ma aminiyarta. Yadda ya yarda da ita, ita ma ta yarda da wani, ta yarda da wata wadda za ta ba labari, ita ma ta yarda da wata. Kamin ka ce mi labari ya wasu. Malamai suka ce to sirri shine abin da a cikin zuciyarka wanda ka bari daga kai sai kai, kowa baka faɗa ma ba. Abin da ya koyuwa daga sirri shine abin da kai kan kafa gama sani ne ba. To Allah ya san wannan. Da haka Allah subhanahu wata'ala bi sam'ihi wa basarihi shine fa inni qarib, ina kusa da su. Sai ce ujibu da'watad da'i iza da'ani, ina karɓa addu'ar mai roƙo idan ya roƙe ni. Ba sai ya tafi wajen wani ba, ba sai ya nemi taimakon wani ba, kai tsaye ya roƙe ni za a ansa mishi. Amma da sharuɗa. Na farko, banda sharuɗa na imani, banda sharuɗa na tabbatar da ingantacciyar aƙida wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rayu akan ta, to ya zama bawa ya roƙi Allah subhanahu wata'ala a tsarin da Allah subhanahu wata'ala yake son a roƙe shi. A cikin Suratul Fatiha Allah ya samu na sharaɗi da tsarin yadda yake son bayi su kasance. Sai ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ya Allah, kai kaɗai muke neman taimakonka, kai kaɗai muke bauta ma, kai kaɗai muke neman taimakonka. Malaman balaga suka ce da cewa Allah ya yi na abudu iyaka wa nasta'inu iyaka, da sai ya zama akwai wani da za a ƙara laɓawa da shi, ma'ana na abudu iyaka wa gairuka, nasta'inu iyaka wa gairuka. Amma sai Allah ya ce iyaka, kai kaɗai, na abudu muke neman, muke bauta ma, wa iyaka, kai kaɗai, nasta'inu muke neman taimakonka. Taimako ya kasu kashi-kashi. Akwai taimakon da duk duniya babu mai iya maka shi sai Allah. Yanzu ango Zayanu da amaryarsa Hafsa, biyar suka so su haihu, idan Allah bai ba su haihuwa ba, kaf garin nan babu wanda ya isa ya azurta su da haihuwa. Duk da jarabawa ta samu, misali Zayanu bai da lafiya, ko ita Hafsa ba ta da lafiya, Duk da Zayyanu ka son Hafsa ta samu lahiya, ya kai ta kowace irin asibiti, in Allah bai ga damar ta samu sauƙi ba, ta samu sauƙi. Ita ma diyar za ta son mijinta ya samu sauƙi, da za a jarabce shi da wata rashin lafiya, bai zai samu sauƙi ba sai lokacin da Allah ya ga dama ya bashi lahiya. Kenan da lahiya da haihuwa da wasu abubuwa makamantan wannan, babu mai iyan su sai Allah. Amma sai da Zayyanu na biɗa aurenta, wataƙila ya tafi sayan atamfa da cikon naira 3,000, sai ya haɗu da wani ɗan garin nan. Mi kawo kasuwa, Zayyanu? Wallahi atamfa wani to in saye cikin atanhin nan da zan haɗa ma Hafsa dan aure. Ko mai shago ya ce wannan atamfa 30,000 take, sannan 27,000 a gare ni. Yanzu wannan in yana da abin taimaka mai, yana iya taimaka mai ko bai taimaka mai? To irin wannan taimako baya cikin abin da ake cewa sai Allah zai yi. Taimako ne na bayi tsakaninsu da juna, bawa yana iya taimaka ma bawa. Sai Allah ya ce to bayan wannan sharaɗi bawa ya yi imani da ni, in har ya samu wannan, la'allahum yarshidun, tabbaci hakika za su samu shari'a na tsari yadda nika sun su roƙe ni, sai su roƙe ni. To wannan ka tabbatar da tauhidin bauta na Allah subhanahu wa ta'ala ne, ba a haɗa shi da kowa. Wata shegantaka ta mushrikan Larabawa, duk da Uzza da Lata da Manata da suka bauta ma, to amma idan aka shiga tsanani za a koma inda Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya. Wa idza rakibu fil fulki.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Allah ya ce wa idza rakibu fil fulki, idan suka hau jirgi a tafiyar da suke yi cikin ruwa, sai igiyar ruwa ta kada da su, jirgi ya kama tangal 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 tangal, ga a nan ga a nan, nucewa za a yi ko a'a? Da'u Allah mukhlisina lahu din, sai su riƙa roƙon Allah. Anan za a koma ga Allah, ba a shirka da Allah subhanahu wataala. Malaman tarihi suka ce ya irin wannan ƙadiya, idan ka yi kuskure da kana cikin jirgin nan ka ce Lata ko Uzza, je ka suka yi waje, dan zaka ja musu bala'i. Da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila albarri, yayin da Allah ya tseratar da su zuwa ga tudu, su ga lahiya lau an tsira, izahum yushrikun, sai su koma zuwa shirka. Shi yasa Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullah ya ce matsalar shirkar wa'ancan tana da sauƙi idan aka haɗa ta da shirkar zamaninmu. Wayancan lokacin da suke cikin tsanani za su koma zuwa ga Allah. Idan tsanani ya to sai su koma zuwa ga, idan sauƙi ya to sai su yi shegantaka. To mu yanzu mutum ne zai takara ya ci dan majalisa ko ya ci ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ko kansila. Lokacin da yana biɗin mulkin nan shirka zai yi. Ya ci mulkin, ai kusan ƙara tenuwa sai a ce ma to ka san mutanen nan fa ga su sun kasu kashi kashi, ga 'yan me sunan garin wannan, akwai Goron Ƙaura ko wannan shi kuma Masheɗi, ga 'yan Mashiɗi, ga 'yan Ƙaura. Ka san baka yi musu komi ba, baka tararren musu komi ba, da haka ya za a yi? Ka yi zaman ka Sakkwato, ɗan majalisa aka zaɓe ka, in can na Abuja ka yi zaman ka. Sai ce to ai an ce akwai wani boka can cikin dajin gari kaza. Lokacin da Allah ya mai ni'ima shirka zai, yana cikin tsanani ma shirka zai. Ya za Allah ya yi maka ni'ima, ya za Allah ya yi maka baiwa, maimakon ka gode mishi, maimakon ki gode mishi, sai hukuma kuna shirka da Allah subhanahu wataala. Ai ko kai addabawa, bawa ne a gare ka, kai kan mallaki bawan ka sawo shi, sai ya zama wannan bawa bai yi maka da'a, bai yi maka aiki, babu wani abu da ya kai mana darar dawa, amma zai taya ka bai mu wasu can daban. Kai in aka tambaya ka ce mishi ya yi maka aiki, sai ya ce a ai kai ban yi maka aiki, amma dai zan yi mutanen garin ku aiki. Don Allah wannan bawa mai da'a ne ko mai sabawa ne? Balle Allah ya halicce ka, babu shawararka, babu wani gudunmuwarka, ya ce ka bauta mishi, ka ƙi bauta mishi. Da haka abin da ake buƙata tauhidi na uluhiyya, mu kiyaye shi ya ku bayan Allah. Tunda dai babu wani wanda ya tarayya da Allah subhanahu wataala wajen samar da mu, tunda dai Babu wani wanda ya ba da gudunmawa ko ta ƙasa, babu wanda ya mallaki ko abin da ake ce ma itmir wajen halittar mu. To mu yi ƙoƙari shi kuma mu bauta ma Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Sai ɓangare uku na tauhidi, al-asma'u wa sifat, sunayen Allah wa'inda suka tabbata ko a littafin Allah ko a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu tabbatar da wannan. Shi Allah ba a ƙirƙirar wani suna, a ɗauko wani suna kawai a jibga ma Allah subhanahu wataala, ba a yin wannan. Ba a ɗauko wani suna wanda bai da ma'ana kuma bai tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk yadda aka jin daɗin sunan nan, a ce wannan sunan Allah ne. Sannan duk siffar da ta tabbata daga Allah ko daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dole a tabbatar ma Allah ita. Idan ka ji an ce Allah yana dariya, har ka ce mutane nan sun rama mutane sun ce Allah yana dariya, a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Kuma duk duniya babu wanda ya san Allah kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin sahihai, a hadisin ashabus sunan, ya ce Ubangijin mu tabaraka wa ta'ala yana dariya ga wasu bayi guda biyu waɗanda dukkaninsu daga cikin wuta aka fitar da su. Wasu bayi ne guda biyu ga su cikin wutar jahannama, amma kaf cikin wutar jahannama sun yi kowa kururuwa. To shi kuma Allah cikin tsari ne da rahama ta ya rubuta wata rana daga cikin ranaku zai yi musu rahama. Sai ya ce a ce a kira masu harguwan nan a cikin wutar jahannama. Kun san mugu ya yi kowa raki, mai cutar da mutane ya yi kowa raki, mara jin magana ya yi kowa raki. To suna kururuwa a cikin wutar jahannama, sai Allah ya ce a hito da su. Da ya hito da su, sai Allah ya ce, mi kuke damu mutane da kuka, menene kuke ta kururuwa? Sai su ce, ya Allah, azaba, ya Allah, tsananin nan ya yi tsanani. Sai Allah ya ce, to ku saurara wa mutane, ku koma zuwa wutar jahannama. Ɗaya sai ya juya, gashi nan bisa hanya, ya taka ya taka, zai koma wuta. Ɗayan kuma sai ya tsayi ne a busan kam ɗari da dam ya tsaya. Sai Allah ya ce du'a tsayar da su. Kai da aka ce ka tafi, ka tafi, misa ka tafi? Sai ce, ya Allah, yau ba irin duniya ta bana nan ba a gardama. Duniya ta malamai ka cewa ka ce a yi, mu ce ba mu yi, ka umurta mu ce ba mu yi, ka ce a bari mu ce ba mu bari. Nan kan ya muka iya illa mu ta yi. Sai Allah ya ce, to kai da kan tsaya, ya kai baka tafi ba? Sai ce, Allah, ina san kai mai rahama ne, tun da ka ce mu hito da wancan gidan ba mai shi mu za ka yi ba, shi yasa ni tsaya ina jiran sabuwar doka, sabon umarni. Sai Allah ya dariya ya ce, to daga ɗan uwanka, ja hannu ne ku ta zuwa aljanna. Ya Allah, ka samu aljanna. Na biyu wanda ke da kama da wannan, shi ma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga wannan da in ba da misali da kai, yana cikin wanda ba su cewa la ilaha illallah. Ni kuma sai aka yi yaƙi na musulunci, kwatsam sai ya buge ni. Wanda ya shahara wajen yaƙi ɗan ina na ɗan aljanna, ina can malam ga hurul in. Kwatsam sai su Shek Abubakar Ladan mai riga sun kai da'awa, sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ya musulunta. Sai aka ce wajen yaƙi, shi ma sai gashi wajen yaƙi kaya kaya ya yi shahada. To yanzu a ranar alƙiyama, huɗu ba ɗazu da malam ya yi, ya tobi ɗan haƙƙi ne na jini da na tobi ɗan haƙƙi na jini da tusuwa, ko da zan zuwa sai in gane shi, shi ma shahada yi. Allah, ga wanda ya kashe ni. Sai a ce, to ai shi ma shahidi na. To ya aka iya? Sai a ce riƙa hannu ne kawai ku ta aljanna. Sai a riƙa ya ce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka wajibi ne duk wata siffa, duk wani aiki da Allah ya tabbatar ma kai ne ko Annabi ya tabbatar ma kai ne, ka tabbatar mishi shi. Yanzu idan aka ce Allah na da hannu, sai ya ji wannan ya ce, kaji sun ce Allah na da hannu, kai da ƙiƙi ba irin nawa ba irin naka aka nuhi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan dare ya kai talatanin dare, Allah subhanahu wa ta'ala yana shimfiɗa hannuwansa don ya karɓi tuba wuce gona da iri suka yi abin da bai kamata su yi ba da rana. Da rana ma yana shimfiɗa hannuwa ne da ya karɓi tuban waɗanda suka yi ba daidai ba da daddare. Allah bai barin haka har sai ranar da rana ta fito daga mahaɗarta. Wannan kaga in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wayannan suna cikin ka'ida a gurguje ne ka tafi, yana cikin ka'ida na tauhidi na asma'u wa sifat. La ilaha illallah kenan. To sai Muhammadur Rasulullah.
Na'am.
In ka ce Muhammadur Rasulullah, to dole ka tabbatar da haƙoƙi guda huɗu. Haƙoƙi guda nawa? Guda nawa? Guda huɗu. Na farko, da'atuhu fi ma amara. Yi ma Annabi da'a cikin abin da ya umurni. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umurta, gwargwadon iyawarka ka yi ƙoƙari ka yi da'a. Ya ce iza nahaitukum an shay'in aw an amrin fantahu. In na hana ku wani abu, ku hannu. Wa iza amartukum bi amrin aw ana amrin fa'atu minhu mastata'tum. In ni umurce ku wani abu, ku zo da shi gwargwadon abin da za ku iyawa. Yanzu misali, ruhun nan da malaman nan suke ciki kusa ga na fadar Bunu, in aka ce kowa kai ya shigo nan, kowa na iya kamewa daga shigowa, shine hani. Idan malam ya karantar da mu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta azumi ranar Atanin da ranar Alhamis, ba kowa zai iya cikin mu ba. Da haka shi umurni ka aikata gwargwadon abin da zaka iya, amma hani ka hannu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa tasdiquhu fi ma akhbara. Duk abin da Annabi ya ba da labari ya yi daidai da hankalinka, ya yi ƙarfi hankalinka, ka yadda in dai ya tabbata a ingantattar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ba shaci faɗi na ba tatsuniya ba. Kusa akwai mutanen da in sun tara mutane irin haka tatsuniya za a kama yi. Babu Allah ya ce, babu manzon Allah ya ce, sai ka je ya ce kaka ne na shidda, lokacin da an ka ɗobo mai ruwa yana son ya tashi, ruwa sun ka tsaya haka, su ba su zube ba, su ba su tsaya ba. Wannan tatsuniya ta yi. Idan ka ji abu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta, sai ka gaskata wannan. Misali, hadisin ashabu sunan a cikin Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana wani makiyayi ya lodo mashanuwa kaya saman bayanta, yana tahiya yana bugu, ta ji wahala, ta ji nauyin kaya, sai ta dawo ta ce, sai ta jiyo ba ta ce masa: "Mali haza huliktu?" Kai sabbe ne, ba don wannan aka halicce ni ba. An halicce ni ne domin in yi noma, domin shayarsuwa, domin kiyo. Wayannan siffofi da ayoyin Suratul Baqara ta ambata, ba mu da lokaci. Sahabbai suna haɗe da suna zaune a wurin, ba don ba su yi imani ba, sai don girman maganat. Sai suka ce: "Ya manzon Allah, shanuwa ka magana?" Sai ce: "Amantu bi zalika aw umintu bi zalika ana wa Abi Bakrin wa Umar." Yace na yi imani da haka, na yarda da wannan magana, ni da Abubakar da Umar. Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sahad Dusi ya ce a daidai lokacin Abubakar da Umar ba su wurin, amma Annabi ya yarda cewa za su gazgata abin da ya ba da labari. Dole ka yarda da duk abin da ya hito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da wannan. Washinabu ma naha anhu wa zajara. Duk wani abu da Annabi ya tsoratar, ya tsawatar, ya ce ka a yi, ya ce a hir, ya ce ka a kusance wannan abun, ka aikata, to kai ma kakka yadda ka aikata wannan abun. Gaba ta huɗu a gurguje: wa Allah ya ubadallahi illa bima shara'a. Karka yadda ka bauta ma Allah sai da abin da ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wayannan guda huɗu su ne biyar manzon Allah, su ne da'a ga manzon Allah, su ne ko ma'anar Muhammadun Rasulullah. Wayannan abubuwa guda huɗu, matuƙar ba kiyaye su ba, to kayi ƙarya in ka ce ka yarda da Annabi Muhammad a matsayin manzon Allah. In ka yi wayannan abubuwa, ka haɗa da yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, to haƙƙin da a saman ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka tabbatar da shi.
A nan Annabi ba buƙata ya kai kai mai waƙa ba, ba buƙata ya kai kai mai rawa ba, ba buƙata ya kai ka shirya buki shekara-shekara saboda shi ba, ba buƙata ya kai ka buga ganga ba, ba buƙata ya kai ka kama tumami kana tadda ƙura a cikin gari ba. A taƙaice wannan shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ka sa mu cika da wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Mallam, ka samu tawakkali. Tawakkali shine ka dogara ga Allah shi ɗai. Duk wani ɗan adam na duniya babu mai iya maka komai sai abin da Allah ya rubuta maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya ma wani daga cikin sahabbansa, yake ce mashi: wa'alam, ka sani, annal ummata, inda al'ummar duniya gabaki ɗaya, lawajtama'u, da za su taru a guri guda, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Wallahi ba za su amfanar da kai komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Don haka Allah shi a komai. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Akwai wani hadisi, in sahha, idan hadisin ya inganta, hadisul qudsi ne. Allah tabaraka wata'ala yana cewa: yabna Adam, ya kai dan Adam, khalaqtuka lil ibadati fala tal'ab. Na halicce ka domin ka bauta mini ni kadai, don haka fala tal'ab, kar ka rinka yin wasa ga sha'anin ibada. Yace: wa damantu laka rizqaka fala tat'ab. Kuma duk abin da zaka samu na arzikin duniya, na riga na tattara, na haɗa ka da abinka, yana nan, kar ka wahalar da kanka. Duk abin da zaka samu, kowane iri ne, Allah ya riga ya tanadar maka shi. Kuma wallahi baka barin duniya sai ka samu wannan abu. Sai ya ce: yabna Adam, ya kai ɗan Adam, in radita bima qasamtuhu laka, idan har ka yarda da abin da na riga na kasa cewa wannan rabonka sai ka same shi, in har ka yarda da hukuncin Allah, ya ce to arahtu qalbaka wa badanak, zan hutar da zuciyarka daga wata doguwar wahala, wa badanaka, kuma zan hutar da jikinka lafiya lau. Kasancewa abin da Allah ya rubuta maka, wallahi dan adam bai isa ya hana ka samun shi. Sai ya ce: wa in anta, amma idan kai, lam tarda bima qasamtuhu laka, baka yadda da abin da na hukunta a kanka ba, kana ganin sai ka zagaya gurin boka, boka ne zai arzurta ka, kana zagaya sai ka je gurin malamin duba, shine zai arzurta ka, in har baka yadda da cewa Allah ke yi ba, sai Allah ya ce to fa bi izzati wa jalali, Allah ya ce na rantse da buwayata kuma na rantse da girma na, in ji Allah, la usallitanna alayka dunya. Yace zan barka, zan hore maka duniyar, duk inda zaka yi, duk inda zaka je, je ka kai ta tayi, tarkudu fiha, zaka yi ta yawo kana zagayawa cikin duniya, rakdal wuhushi fil barriya, yadda ka san dabba za ta ta yawo cikin daji, ta je nan ta yi nan, ta je nan ta yi nan. Allah ya ce zan barka duk inda zaka da, ka je India, ka zagayo ka je China, ka dawo ka je Britain, ka dawo ka je America, zagaya ka tafi Japan, zagaya ka tafi Germany, duk da neman abin duniya, kaga baka huta ba ko? Allah ya ce thumma la yakunu laka fiha illa ma qasamtuhu laka. Wallahi baka samun komai sai abin da na rubuta maka. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Malam Abdurrahman, Allah ya saka da alkhairi. Mu yarda da Allah, mu kadaita Allah wajen ibada, mu kadaita Allah wajen roko, mu kadaita Allah wajen ayyukan mu gabaki ɗaya. Wallahi sai mu samu lada ko mu samu gamawa da duniya lafiya. Ya Allah ya samu gama da duniya lafiya. Malamin mu na gaba wanda zai zo ya mana karatu insha Allahu, babban malamin mu ne, Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi.